Abu Ɗaya Muke So, Babi na 31. Bismillahirrahmanirrahim. Tare da haɗa bakinmu na ƙi ba shi damar kare kanshi. Ban san lokacin da ya yi cilli da komai ba, kawai lashe ni yake yana kuma tsotsar duk inda ya karo da shi. Sai da na ji shi a jikina ne kuma na ruɗe, ina ƙara ɗaga mishi, har ya gama kashe ni, amma ban wani ji yacce nake so ba. Ni kuma ina da wani irin yanayi ba na ƙaunar abin da Anna ta gaya min, wai tana amfani da hannunta. Gani nake ni idan ba namiji ba babu wanda zai iya ɗaukar wannan kasadar, domin na fi son na ji zandareriyar shi ta shiga jikina, ta yi linƙayar da nake so, nan zan ji yacce kowa ke ji. Shi kuma tun da ya kusan mutuwa yake tsoron kuma tura min ayabar shi. Haka ya gama jagula ni ya bar ni a nan yacce ya same ni. Banɗaki ya shiga ya yi wanka sannan ya ce, "Baby, bari na je na dawo." Gyaɗa mishi kai na yi yana fita na zauna ina nazarin rayuwar da nake aikatawa. Sa'o'ina suna makaranta na addini da na zamani. Ta ya haka ta faru da ni ban sani ba. Ta ya na faɗa wannan ƙaddarar ba tare da na ankara ba? Kullum zina nake aikatawa tare da maza ba iyaka. Idan sai sun shiga jikina ne zai zama cewa zina ce, ai ina fitar da ruwan maniyyi daga jikina. Momi, kin lalata min rayuwana. Allah sai ya bi min haƙƙina. Shi ne abin da nake faɗa. A hankali ina share ƙwallar da ke bin fuskana. Gombe. Hassana, maganar gaskiya zan gaya miki, ki rabu da hurumin Yumna. Matuƙar kika shiga rayuwarta za ki mutu, ba wai ki mutu a binne ki ba, rayuwarki za ta zama abin yayatawa mara kyawun fa'ida. Yarinyar ta fara dawowa hankalinta, sakamakon addu'o'in da kakar Halwani ta saka ana yi. Koma ki ci gaba da kasuwancinki, kar ki yarda ki saka kanki a rayuwar Yumna, don bola zai fi ki daraja. Cikin razana ta ce, "Utta, da bakinka fa ka ce na rabu da Yumna." Eh, ni na gaya miki gaskiya sabida ke ba za mu lalata ƙungiyarmu ba, domin kina kawo mana barazana a cikin wannan halin. Gyaɗa kai ta yi sosai sannan ta ce, "Lallai Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce, idan farauta ta ƙi ka hatta kunkuru tserewa ƙaranka zai yi. Na gode Atta, amma ba zan kashe burina a kanta ba, sai inda ƙarfina ya ƙare. Sannan zan bar ƙungiyarku tunda kun kasa biya min buƙatar da za ta sa ni samun nasara." A'a Hassana, ba haka ba ne, za mu jarraba mu gani don ba mu ƙaunar ki fita ki bar mu. Daga haka suka kuma shiryawa aka ci gaba da ƙullawa mugun nufi a kan Yumna. Lina ta hana Halwani sukuni, ga shi yana tsaka da wani al'amari ne, amma ta fita na rayuwar shi, don haka sai ya daina zaman gida. Sam ya manta da tab ɗin nan sai yau da ya nutsu yana wani aiki ya duba tare da jonawa a cikin motar shi. Yumna ya gani a rubuce. Tsabar rawar jiki har wayar tana faɗuwa. Ya tare ta sannan ya shiga dubawa location ɗin. A gidayance ya shiga kiran wani abokin aikin shi da ke ƙasar Thailand, ya gaya mishi ga shi nan zuwa, sannan ya nema mishi yarinyar nan a duk inda take a cikin ƙasar. Cikin awa 2 sai ga kiran abokin aikin shi yana gaya mishi, fitar yarinyar nan daga inda take mai sauƙi ne, amma fitarta daga Thailand shi ne babbar matsalar, domin sai dai a yi ɗaya cikin biyu, ko su kashe ta ko kuma su kashe ku ku dukanku, sabida tana ƙarƙashin wasu 'yan mafiya ne, sannan ita kanta yarinyar ta yi wani irin shiga karuwanci sosai, yadda babu wanda zai iya fidda ita sai Allah, amma za ka iya zuwa mu ga yacce haɗuwarku zai zama. Wasu irin hawaye ne suka zuba daga cikin idanuwan shi masu mugun zafi. Yarinyar da ya gama tanadinta ita ce wasu mazan suka yi wa kwaf ɗaya. Shi kenan, ina hanya. Ya kashe kiran hawaye na zuba daga idanuwan shi. Ranar haka ya wuni a sukurkuce, magana ma ba ya iya yi. Kawai hango ƙanƙantar Baby yake da yacce maza za su hau kanta su sauka. Duk sai ya ji ya tsani kanshi da duk wanda ya yi mu'amala da ita. Gani yake shi ya fara koya mata har ta kai da haka, tunda sau biyu yana ƙoƙarin yi mata fyaɗe tana sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na tuba Baby. Ko a kan titi maza ke kwana da ke ni ina son ki a hakan zan aure ki na zauna da ke. Baby, ina ƙaunar ki a haka. Sambatu yake sosai, sabida tashin hankalin da ya shiga. Bayan wasu awowi mutumin ya turo mishi da adires ɗin inda take tare da bashi duk wasu bayanan da yake buƙata, sannan ya yi mishi fatan nasara. Hajiya kawai ya iya kira, sai gurin aikin shi da ya ɗauki hutu. Ko Lina bai gaya mata ba don ya san mahaukaciya ce.
Dama tana ihun ya gaya mata aure zai yi, ta yi mafarkin ya yi aure. Da yake na kwana biyu ba na nan, yau gidan Jacob na je. Ina shiga na same su suna nan ana buɗe wasu ƙananan yara. Kau da kaina na yi tare da shiga falon. Zama na yi na kalle shi cikin mamakin ganin shi da na yi cikin tashin hankali na ce mishi, "Jay, lafiya?" Cike da takaici ya fara kora min bayani. Emily ce ta faɗa hannun wani mutum. Yanzu haka gawarta tana can Florida. Wai ya biya ta kuɗi na fitar hankali shi ne ta bi shi. Ya je ya kai ta gurin wasu karnukar shi suka yi ta kwanciya da ita. Yau sati 3 kenan ban san da abin ba. Sai ɗazun da aka kira ni daga asibitin da take kafin ta mutu. Take gaya min wai ashe ke ce aka nema kika ƙi, shi ne abin ya faɗa kanta. Wallahi kar ki ji yacce ake gaya min wai har cinye gabanta suka yi, don da suka gama saduwa da ita suka ga ba za ta iya tashi ba, shi ne kawai ya yi musu allurar da za su iya cizon kowa, suka yi ta cizon ta tare da cin naman gabanta. A tsorace nake bin shi da ido saboda tsoron Allah yana kuma samun matsuguni a zuciyata. Wani irin kuka ne ya ƙwace min, ga shi dama Zain ya tafi. Guduwa na yi, domin ban gama jin sauran bayanin shi ba. Kwana na 5 ko waje ban leƙo ba, kuma a ƙa'idar aikinmu kullum muna waje. Idan ba mu tafi kulob ba za mu tafi bakin hanya, haka za a zo ana ɗaukar mu. Wai ganin ni na fi sauran mata shiga zuciyar shi, shi ya sa ba a damuwa da ni, kuma duk bayan sati 2 Zain na biyan shi wasu irin mahaukatan kuɗi domin kawai kar na bi wasu mazan. Ni kuwa idan jaraba ta ciyo ni nakan je kulob na shiga caca, duk wanda ya min da shi zan kwana. Wani lokaci ma haka za su gama jagula ni su bar ni, wani lokacin kuma su yi ƙoƙarin shiga su bar ni. Duk ba su iya yadda Zain yake sa ni na rage zafi ba, su dai matsalarsu kawai mace ta kwanta su danna mata 'yar bananarsu. Yau na ji a raina na je gidan tausa. Tun da na shiga gidan maza da yawa suke taya ni, amma na koma inda Shena take na amshi abincin da take ci, don kullum ba ni dafa abinci sai dai na ɗaya daga manyan gidajen abincin garin. Noodle ne na fara ci ina jajanta mata mutuwar Emily, ita ma ta jajanta min, kuma Allah ya so da ni ce haka zai faru da ita. Sabida ni ya fara nema na ƙi na kuma yi shiru ban faɗa ba shi ne kika ga abin ya faɗa kan Emily. Amma ai ba ki da mugun nufi shi ya sa da abin ya zo ya tsallake kanki. Dukkaninsu da kike gani suna mugun jin haushinki, sabida kin zo kin tare musu abin da suke samu. Burinta idan ta dawo ta wulaƙanta ki, tunda ta samu kuɗin da suka kusan naki za ta saka a yi miki wulaƙanci, kuma a tozarta ki yacce za ki ji gwara ki mutu da rayuwarki. Sai ga shi aniyarta ya koma a kanta. Buɗe baki na ina mamakin mutane, kai ba ka damu da mutum ba shi yana damuwa da kai. Ta ya haka ya faru ban sani ba, don na ga za mu gaisa da su ashe su ba haka ba ne. Ban taɓa nufinsu da sharri ba, amma su fatansu a wulaƙanta ni. Ƙwallar tausayin kaina ne yake zubo min na ce, yaushe duk wannan abin ya faru? Na ga dai ba wasu mazan nake kulawa ba a gidan, sai dai idan ina jin buƙatar haka. Zain kawai muke soyayya da shi, amma shi ne har na tare musu samun su? Lallai ma. To bari na gaya miki, ko don cacar da Jacob yake saka ki kuma yana samun kuɗi na hauka ya isa su ji haushinki. Kar ki manta duk wasu baƙi masu daraja da ke Jacob yake haɗa su. Uwa uba kin iya Turanci, ke ce kike fassara mishi wasu abubuwan. To wannan abin kawai ya isa ya saka su tsane ki. Duk da su ma suna karatu amma ke kin fi su ilimi dole su ji haushinki. Zai yi wuya a samu mace mai kima irin ki, don ba ki shiga harkar kowa, ba ki cin zarafin kowa, ba ki ɗauki samun ki da daraja ba. Abin da kika sani kawai ki kyautata wa wanda suke tare da ke. Kin gan su? To ba su ƙi a wayi gari ba ki raye ba, za su yi farin ciki sosai. Don haka ki buɗe idanuwanki ba su da kirki. Shi ya sa da haka ya faru da ita ban yi mamaki ba, saboda mugun nufinka yakan iya koma maka ba tare da ka sani ba. Yau da ke ce abin nan ya faru da ke na rantse miki murna za su yi ta yi har da biki. Don haka ki bar asarar hawayenki don Allah ya ga nufinki ya tsare ki. Ai wannan rayuwar ba ta yi ba sam, ina za ta yi ma? Rayuwa mara inganci mara amfani sai lalacewar kai. Mun jima muna tattaunawa da ita tare da rarrashina, don kuka na yi sosai, har da shashsheƙa. Meye na yi musu suke son ganin bayana haka? Bayan dai kowa da abin da ya saba wa kanshi. Da yake ba na son damuwa kasa fita na yi. Na ci gaba da zama a ɗakin ina share ƙwalla. Har Anna ta shigo, kallo ɗaya na yi mata ta kau da kanta tana taɓe bakinta. Haka ta gama abin da za ta yi har ta fita zuwa bakin ƙofa ta ce min, ki kula da rayuwarki.
Yana da muhimmanci. Ko ma yaya ne dole za ka iya samun masu far maka a kodayaushe. Sannan ta yi ficewarta daga ɗakin. Jikina ne ya yi sanyi sosai, don ban taɓa sanin cewa haka barikin take ba. Da zarar ka yi wa abokan tafiya zarra shi kenan, sai baƙin ciki, gaba, hassada, ƙyashi, duk su rufe wa kowa ido. Miƙewa na yi na fito a hankali na nufi inda zan ɗauki towel ɗina. Na ga wani a zaune, yacce ya zauna kawai sai da na ji hantar cikina ya kaɗa. Kamar zan juya ciki na ji yana cewa, "Ni 'yan matan ba su min ba, babu wata mace ne? Ni ban son waɗannan." Cikin sauri na koma ɗakinmu ina jin Shena tana ce mishi, "Eh muna da guda ɗaya, sai dai ita ɗin akwai wanda yake kula da ita ne, sannan kuma bata cika yarda da kowa ba sai wanda ya mata." "To ina take, ko ba ku son na sake zuwa nan ne?" "Yallaɓai ai ba za a yi haka ba, in dai baby ce ba ka da matsala." Shigowa ta yi ta gan ni a ruɗe, amma gudun kar ta fahimce ni na ce, "Lafiya? Baƙo aka yi kuma ya ƙi yarda da kowa ya ce ba su yi mishi ba, amma kuma a suit." Na tambaye ta ina zare idanuwana. "Kin ga ba na son shirme, na gama aikina." A hankali na cire kayan jikina yana rawa, na ɗauki towel a ƙuguna sannan na fito a hankali, ƙafana sanye da shoes, tare da ita muka isa. Ta ce mishi, "Yallaɓai ga ta nan sarauniyarmu." Ɗagowa ya yi ya kalle ni ya kuma kalli yacce mazan gurin suke bi na da kallo. Cikin nuna kamar ban san shi ba na ce, "Barka dai, ko za ka iya cire kayanka?" Jikin shi a mace ya miƙe tare da cire kayan shi. Na ɗauki mai ina shafa mishi a jikin shi, sannan na zare towel ɗina na haura bayan shi. Kawai sai ji na idanuwana suna cika da ƙwalla. Ko ba komai yau ga shi ya zo gare ni. Na kasa tantance ƙin shi nake ko me. Na ji dai yana ba ni haushi, amma ba na jin wutar ƙiyayyar shi kamar da. Wannan rayuwar ya dace da mai ƙaramin shekaru irin naki? Banza na yi da shi domin ba na jin zan iya amsa masa. Kawai sai na yi shiru har ya gama magana ban ce mishi komai ba. Sauka na yi a bayan shi tare da yi mishi magana cikin nuna ban san shi ba baki ɗaya na ce, "Ko za ka iya juya min?" Juyowa ya yi na ci gaba da yi mishi tausar. Kallo na ya yi lokacin da na zauna tsakanin shi zuwa marar shi. Zuba min ido ya yi ya ga zanen spider a wuyana, ɗaya kuma a bayan hannuna da sunan shi. "Yumna, ki daina pretending kamar ba ki san ni ba," ya faɗa lokacin da ya riƙe ƙuguna yana ƙoƙarin ɗaga ni, sabida yacce nake kunna mishi cajin shi. Sauka ya yi tare da shiga ruwan ya yi wanka, sannan ya kira Shina ya miƙa mata katin da ya ciro ya ce, "Ina son zan yi kwanaki da ita kafin na gama aikin da ya kawo ni, ku cire kuɗinku." Amsa ta yi ta je ta cire sannan ya zo ta yi min magana tana faɗin, "Zai kai ki masaukin shi, sannan kuma sai kin dawo ki kula da kanki." "Hun," na ce mata bayan na ɗaure gashina. Sannan na fito daga ɗakin na bi bayan shi. Ban wani damu na ji kamar na san shi ba, kawai na bi shi ne saboda yana cikin aikina. Tun da muka shiga motar yake waya da Hajiya, cikin tashin hankali yake gaya mata komai. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.